Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na ce ba zan tayar da shi ba, ran shi ya ɓaci. Ran shi ya ɓaci ya duba ɗakina baya ciki, ya fita ran shi a ɓace. Sai gurin Umma ya je yana faɗa mata abin da ya faru, ta ce je ya yi haƙuri. Sai da yamma da ya dawo ya samu ɗan uwan shi a falo yake faɗa mishi, yake gaya mishi ba ta da wayo, nan ya ba shi haƙuri ya ce ba komai amma za ta gane kuranta. Ina jin su don ina tsaye ina gyaran falon, ban yi magana ba don ba abin da ya shafe ni ba ne. In ji 'yan conversation ɗin Sarautar Mata sun faɗa min na rage shishshigi kada su yi fushi da ni, sun ce na fiye rawar kai. Zan shige na ji muryar shi yana faɗin zo mana Humaira. Juyowa na inda suke na zo na zauna a hankali saman ɗaya daga cikin kujerun kushin ɗin da ke mamaye a falon baƙaƙe. Ya ce gobe idan Allah ya kai mu, ki je gurin Ummi ki ce su yi fasfot ita da Baba don ina ga tare da su ne tafiyar bana. Da sauri na ɗago kai na dube shi ya ce ko baki ji ba ne? Na ce yaya maka za su kake nufi? Ya ce shi nake nufi mana. Ban san lokacin da na zube ƙasa ba na ce yaya na gode, na gode ƙwarai da. Hannu ya ɗaga min yana cewa menene haka Humaira? Dan zan biya wa uwata maka shine zaki min godiya? Me yasa da na biya wa Umma baki min godiya ba sai wannan? Murmushi ne cikin murna na ce wa Ibrahim yaya ka taya ni godiya don Allah. Sai ga Biba but ta fito ta ce me ya faru ake godiya? Tana kallo na ina risina a gaban mai gida, da sauri na Hamza ya ce ba maganar ki ba ne wannan. Kallon tuhuma ta fare mana gaba ɗayan mu ya ce wa Ibrahim ka jira mu fita tare akwai inda za mu dama. Ya shiga ɗakin shi ya fito tare suka tafi ba tare da Biba ta ji abin da take son ji ba. Sai tuhumar mu take yi. Suna fita ta ce ai daman ba yau aka fara cin amana ba a gidan nan. Ko ma me ai za a yi. A zuci na ce ba dai yanzu ba kan. Na kasa fahimtar dalilin da ya sa ya ƙi faɗa a gabanta. Da suka fita yake cewa Ibrahim ko Umma kada ka bari ta ji zancen nan sai in lokaci ya yi. Ni ma da dare da ya shigo ya min sai da safe yake ce min kada ki bari kowa ya ji zancen nan sai in lokaci ya yi. Mun bar zancen wa iya mu na tafi gurin Ummi na min yadda ya ce mu yi ita da Baba na kawo mishi. Daga gidan Mama Rahana ya kwashe mu zuwa birnin Kebbi yin fasfot. Salim, salin alin aka gama komai na tafiyarsu ba tare da surutu ya bi gari ba. Muna jiran lokaci. Umma ta shigo gidanmu akan zancen auren Sa'adatu, sai dai bata san cewa ya sami yin tafiya ba don dama ya sallame ta ya ce ko gobe ko jibi zai yi tafiyar. Sai ga ta ta zo. Bayan ya wuce a lokacin bana gida na shiga maƙwabtanmu yin barka an haihu. Kwana 4 yau ban shiga ba. Don haka Biba ce kawai a gida sai TV da ke aiki shi kaɗai a falo. Yara suna Islamiyya gaba ɗayansu. Jin shirin da ta yi tana ta sallama sai ta leƙa ɗakina amma a rufe yake. Don ban yarda na bar gida ɗakina a buɗe ba kamar yadda nake yi a can baya don ita ma haka na ga ta zo da salon yi. Ɗakin Biba ta nufa ta ɗaga labule tana ciki zaune tana waya ta ɗaga kai ta kalli Umma ta ci gaba da wayarta. Hankali a kwance, Habiba, ba kya jin ina sallama ne tun ɗazun na shigo ba wanda ya amsa min? Biba ta ce na ji ki, ina waya ne da uwata. Sai ta yi sallama da wayar ta jiyo gurin Umma da ke cewa i lallai. Ashe kin kai can Habiba. Jinan Umma, wallahi ni ban yarda ki shigo har ɗakina ina fama da kaina ba. Za ki aza min masifarki. Ni dai ɗanki nake aure ba ke ba. Don haka wallahi ban yarda da zancen a ce uwar miji ta zo tana ciwa matar ɗanta mutunci ba. Dan ba ita ta haife ni ba. Don Allah ki fita min daga ɗaki kada kuma ki ce na miki wani sharri ko? Umma ta ce har kura ta kike a ɗakin kewa Biba don wuyanki ya yi kauri ya isa yanka ko? Nan ta fara tafa hannayenta Umma ta ce Umma na ce ki fita. Ba na son fitina haka kawai don tsegumi. Da bani bani baki iya zama a gidanki ba kullum mutum yana yawo gidan surukai babu ko kunya. Ni wallahi wannan abin ya ishe ni a gidan nan. Uwarki ce mai yawon gidan sarakai. Ai na ce uwarki ce mai kwaɗayi ni kam wallahi ba uwata ba sai dai uwar wa kenan. Ta ce ni dai na ce ba uwata ba wallahi. Abin da nake ji kenan na ce subhanallahi Biba kanki ɗaya kuwa? Ta ce da aka yi me fa? Jinan Maman Jidda Kada ki sa bakinki cikin wannan maganar, kin ji na faɗa miki. Na ce amarya ki bar wannan abin dan ba halin tarbiyya ba ne, ke ma fa wata rana haihuwa za ki yi. Ta ce na haihun mana. Ko na haihu Allah ya raba ni da halin wannan, kullum mutum yawo gidan ɗan shi yana aikin saka ido, haka kawai za a faɗo min ɗaki a ce wai na bar waya da uwata. Habiba, yau ni kika zaga a gidan nan? Ba laifinki ba ne, don ni na jawo kaina hakan. Ta ce in ma kin ce na zage in ma kin ce na zage ki na zaga ɗin. Dan dai ni ba uwata ba, sai kawai Umma ta fashe da kuka tana cewa Biba ta yi mata cin mutunci. Da ƙyar na samu Biba ta shiga ɗakinta tana faɗa tana cewa wallahi ita bata yarda a zage ta a banza ba. Umma tana kuka tana share hawaye da haɓar hijabinta tana cewa kamar ni Habiba za ta kalla ta yi min wannan zagin haka. Babu komai, ba ta da laifi, na san inda matsalar nan ya fito. Na ce Umma ya haƙuri. Ta ce ai dole Aisha. Ina yaron nan yake ne? Na ce Umma bai faɗa miki cewa yau zai tafi ba, tun safe suka bar garin nan ai. Ta ce ya samu wucewa yau ɗin kenan ko? Na ce i Umma sun tafi. Allah ya dawo mana da su lafiya. Na ce amin Umma. Take cewa bari ta koma gida. Ta ce dama na zo ne kan zancen Sa'adatu. Na ce Umma idan mun yi waya da shi zan faɗa mishi cewa kin zo baki same shi ba ai. Ta ce to na gode, ni zan tafi. Sai dai in ya dawo ɗin za mu ga juna da shi dan gidan mazan sun ce suna son su san abin da ake ciki. Na ce gaskiya ne Umma. Ya kamata su san abin da ake ciki haka nan don su san matsayarsu. Na ce Umma bari a kawo miki abinci. Ta ce bar shi kawai zan koma. Ina ni ina zama gidanku in ci abinci a ce kuma gotai-gotai da ni na zo gidanku na baje ina cin abinci. Na ce haba Umma ke da gidanki. Ta ce gidanku dai, ku dai ke da gidanku yanzu tunda har an kai ga da korata. Har ƙofar fita na kai ta ne mata sai an jima ta fita tana ɗan maganganunta. Sun tafi gurin mutumin da aka tura su gurin shi a can ƙasar Ivory Coast. Sun kuma gamsu da bayanin shi, sai dai abin da ya ɗaure musu kai mutumin ya iya Hausarsu sosai kamar ba ɗan ƙasar ba. Ya gane suna mamakin shi sai ya ce ni ma mutumin Najeriya ne. Ai zama ne ya kawo ni nan na zauna, amma ni ɗan ƙasar ku ne. Sun ji daɗin zama gidan mutumin kuma sun sha daula a gidan sosai. Ya yi musu hanya yadda ya dace su samu sauƙin kaya, haka ya sa su tunanin in har suka samu shiga da motocinsu ba ƙaramin ɗagawa za su yi ba wannan karan kafin su dawo su yi fona sosai don sun ji daɗin baƙunta a gidan mutumin. Ya faɗa musu cewa zai shiga Saudiyya don aikin hajji, saboda haka ba lallai ne su dawo su same shi ba a garin. Sai shi ma Hamzan ya ce shi ma yana ganin in ya samu hali yana son zuwa bana Saudiyya don akwai business ɗin da yake son ya fara yi a can. Duk process ɗin da mutumin ya tsara musu haka suka bi cikin ikon Allah. Sai ga motocinsu da masussukan da suka saro sun shigo Najeriya hankali kwance, ba kamar yadda in za su shigo da kaya suke shan wahala ba. Ya mana tsaraba masu kyau irin na mutanen ƙasar ya zo mana da shi, kowa har yaran duk mun samu tsarabar shi. Abin da ya ɗaure wa Biba kai yanzu shine duk kayan da take da su a cikin kayan lefenta. Sai ta gani ma ina da su. Abin sai ya ɗaure mata kai tare da bata haushin hakan. Wato don son da yake min ma har da lefe ya haɗa min irin nata kenan. Ko ranar da ya dawo wani lace da take kuri da shi nata blue nawa light pink na saka a jikina. Ta haɗiye rai har ta gaji, gashi bata san haka ne ba, duk ta mulke nata kayan ita, ni ko yanzu ne ma na fara sawa. Sai wannan dawowar Biba ta ga cikin da ke jikina ta yi matuƙar yin shock, sai dai bata tabbatar da zarginta ba sai lokacin da ta ga ya ɗan rungumo ni zuwa jikin shi yana cewa ya kuke ya kuma girma. Murmushi na yi kawai tare da karɓar jakar kayan shi na shiga da shi daga ciki. Inda take zaune tana dariyar yaƙi ya nufa yana ce mata tare da riƙo hannunta wai duk nauyin cikin ne yana ki tarona yau. Ta ce ai ka samu taro gurin ɗayar mai cikin. Lalle ma, ashe ko akwai ta gidan nan. Ɗaki ta shiga ta fara kiran uwarta hankali a tashe take faɗin momi. Yanzu ashe makirar matan nan ciki ne a jikinta amma ta ɓoye min. Uwar ta ce ta ɓoye miki ko suka ɓoye maki? Dan ai mijin ya sani amma bai taɓa faɗa maki ba. Har da kukanta wai wani munafunci ne nake shi wani munafuncin ne nake shirin ƙulla mata in ba shi ba. Yaya za a yi na ciki amma bata sani ba sai yau da Allah ya nuna mata. Da ƙyar uwarta ta shawo kanta tare da bata haƙuri akan haka ɗin cewa ta fita batuna. Ta ji da zancen cikinta kawai ta samu Allah ya raba su lafiya da cikin.
In ɗiya ne ba gashi za ta fara haihuwa da shi ba, to me zai dame ki tunda likita ya faɗa miki namiji za ki haifa? Kin ga ita ko ɗiya mata take zubowa ko yaushe, sai fa in kin so ki tayar da hankalinki. Bayan kwana 2 kuma sai ga zancen tafiyar su Ummi na Saudiya ya ɓullo. Ranar kan hauka ta yi mishi, yana ɗaki kwance ta same shi da kukanta. Wai ya ci amanarta, ya zai kai iyayena maka ita ya ki ko da ɗaukan uwarta ya kai. Ya ce, ashe son kanki har ya kai can, Sadiya? To ban biya ba, sai ki kai ni ƙara duk inda za ki kai ni, don ni fitinar ki wallahi ya ishe ni Biba. Ta yi faɗa, ta yi zage-zage, ta kira mu da macuta, azzalumai, mayaudara da dai sauransu. Har da faɗa, har da fata ta yi Allah ya sa in su Umma sun tafi can su mutu kada su dawo. A gidan su Ummi ma sai baƙin ciki da takaici ya rufe su Mama Saude ta fara tsegumi wai kila ma asiri Ummi ta yi mata suka ƙi yarda ya auri Kubura don Ummi ta bashi ne. Baba ya ce wa Mama, yau kuma Saude dan ɗan matsiyatan da kuka ce a wancan lokacin, dan kin ga yanzu Allah ya ikon shi akan shi shine zaki faɗa hakan? Umma kan ta yi iya nata jidalin ta gaji ta yi shiru kuma ta sa shi ya wa Sa'ad duk abin da ta lissafa mishi. Ba ɓata lokaci sai da ya siyo komai da ta lissafa mishi, ya siya wa Sa'adatu ɗin. Umma ta yi kuka bayan ta koma gida ranar har ta gaji. Ta san cewa ita ce ta jawo kanta. Don ba abin da bata faɗa wa Biba ba akan al'amarin gidan a lokacin tana ganin Biba za ta mara mata baya ta cimma manufarta na kawar da ni a gidan. Amma uwar Biba ta yi wa ‘yarta kashedin hakan, ta ce duk sanda kika yarda da hakan wallahi ke sai naki ya fi muni a tsakaninku. Na hore ki ki kiyaye wannan matar don ba alheri take ƙoƙarin shuka maki ba. Biba ta tsani shi yasa Umma ta tsani shi yasa Biba ta tsani Umma don uwarta ta fahimtar da ita ko wace Umma ɗin. Ko da Hamza ya dawo ya je gaida ita sai Umma take faɗa mai irin cin mutuncin da Biba ta yi mata. Hamza bayan ya gama saurare duk da ran shi ya ɓaci amma sai ya daure ya ce a'a Umma. Biba fa yarinya ce ƙarama. Ke kika ce na yi haƙuri da duk abin da ta yi min a gidana. Don haka ke ma Umma don Allah ki haƙuri, yarintar nata ce ta kawo gare ki. Ya miƙe yana cewa ni zan koma, dama na shigo nan gurin Baba Mudi ne, kin san bana ina son su sauke farali insha Allahu. Da sauri ta ce wani Mudi kuma? Ya ce Baba Mudi dai mana, baban Aisha nake nufi. Da shi da mahaifiyarta gaba ɗaya za su tafi tare da Mama da Jibrin. Sa'adatu sai in Allah ya kai mu su tafi da Biba lokacin ta ya aure. Wai ko yaron nan ka san ciwon kanka haka kawai don kuɗi suna maka ƙaiƙayi za ka kashe kuɗi ka ce ka biya wa Mudi kuɗin maka shi da uwar matarka? Umma, kuɗin na waye? Ina kuɗin ‘yarsu ce ya kai ni ga hakan, ko abin da ya fi haka zan iya musu muddin ina da halin yin su. Ya ce ni zan tafi akwai inda nake son zuwa Umma. Umma sai cewa take ga iyayenka maza a gari baka kai su ba sai wasu don ka gwada wa mutane kai ɗan daɗin mace ne ko? Ya ce ai ko. Nan ya fita ya barta tana ta faman masifa da jidalin wai an mallake shi sai yanda aka ga damar yi da shi bai da faɗar kanshi. Ta yi tsaki ta ce ita wannan banzar Bibar da ya ɗauko bata san ciwon kanta ba ma balle na wani. Duk da ya hasala da abin da Biba ta yi wa Umma sai yake ƙoƙarin share zancen dan ba zai iya ɗaukar mataki a halin da take ciki ba, ga tsohon ciki a jikinta. Biba sai jira take yi mata magana don ta san cewa Umma ta faɗa mishi komai yadda suka yi, amma abin da ta yanke za ta faɗa mai shine Umma ƙarya take mata da sharri. Ta ce Umma ce ta zo mata da wani zance da bata yarda da shi ba haka ta ƙulla a ranta. Sai dai ba zaman lafiya don gani take Hamza da Aisha yaudarar ta suke suna cin amanar ta kawai. Abin ya kai su har sai da iyayenta suka zo a wani dare ana sulhunta su a ɗakinta ake zancen. Amma za ka ce a tsakar gidanmu ne saboda yadda Biba ta ɗaga muryarta tana kuka tana magana. Wallahi Gwaggo bai ɗauke ni a matsayin matar shi nake ba don bambancin da yake nuna mana.
Komai ya samu sai Aisha da yaranta kawai ya sani sai 'yan uwanta. Gwaggon nata ta ce a dame ke yaya kike so kike ya watsar da iyalan shi saboda ke?
Kin ƙi kwantar da hankalinki kina bin ruɗin sheɗan, yaya kike son gani dama? Kuma mu mun san yana mana, duk cikin mazan 'yan uwanki ba mu da kamar shi wallahi. Idan ke ba kya ganin abin da yake maki, mu muna gani dan mun san yayi mana. Kishiyarki kuma bata yi mana komai ba sai alheri, dan ba mai zuwa gidan nan ya ce ta yi mai wani ke ƙofa kina haunata cin mutunci yadda take mana. Ni ban ma gansu ba balle in ji ba. Dan sai ɗayar matar ta ce kin gani ba sa ma zuwa kenan. Gwaggo duk muka tashi magana sai ya ce min wai shi bai iya yi wa matar shi komai ba dan da ita yake tunƙaho. Hamza da ke gefe zaune na wasa da hannun Mimi da ya shiga da ita ɗakin ya yi murmushi, a zuciyarshi tana mishi suya. Kin dai san yadda gidanku yake, ke ce uwarki ta fara yi wa aure. Idan baki kwantar da hankalinki ba kika ɓantara aurenki da ke da ita sai a maku dariya. Sai lokacin ya magana ya ce wallahi gwaggo tausayin momi nake ji, amma ita bata sani ba don koyaushe tana kirana tana bani haƙuri. Amma ita bata san hakan ba, burinta kawai ta ga ta tayar mana da hankali a gida. Ita ce kullum ake wa laifi, ita ba ta yi wa mutane, bata san haƙuri kowa ke yi ba. Yadda kike nufin na wulaƙanta matata saboda ke, na faɗa miki hakan ba zai yiwu ba don ni bata yi min komai ba tsakani da na da ita sai rufin asiri da zaman lafiya, don wallahi tunda na auri Aisha ba a taɓa shiga tsakaninmu ba. Gwaggo ta ce to ke kin ji, ke ko aure shekara ɗaya ba a rufa ba kin cika mishi gida da hayaniya, wallahi Habiba ki wa kanki faɗa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.
Assalamu.